علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi 25 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 7 miladiya 2015. Cikin ka tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, muna cikin Suratul Kahf, inda muka tsaya akan aya ta 10, aya ta 11, amma za mu tashi kan aya ta 10, idza Awal fityatu ila al-kahf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan kissa ta Ashabul Kahf da dunkule kissar, wanda daga baya kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya bayani filla-filla, daki-daki. Allah ya ce, iza Awal fityatu ila kahfi, ka ambaci ko ka tuna yayin da matasa waɗannan samari suka tattara zuwa ga kogo. Faƙalu, suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahma, ka ba mu rahma daga wajenka, wa hayya lana min amrina rashada, kuma ka shirya mana, ka sauwaƙe mana daga cikin lamarinmu, rashadan, zuwa ga shirya, zuwa ga abin da yake daidai da dacewa. Allah ya ce, fadarabna ala azanihim, sai muka yi bugu a bisa kunnuwansu, fil kahfi, a cikin wannan kogo, sinina adada, shekaru masu yawa. Summa ba'asnahum, sannan muka tashe su, lina'lama ayyul hizbaini, dan mu bayyana waɗanne cikin waɗannan jama'u guda biyu, ahsa lima labisu abada, ahsa lima labisu amada, ya bi ƙididdige adadin lokacin da suka zauna. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'ar waɗannan samari bayan sun shiga kogo, sun tattari cikin wannan kogo, wanda a gaba za mu ji dalilin da ya kai su cikin wannan kogo. Sai suka yi addu'a suka ce, rabbana atina min ladunka rahma, Allah ka ba mu rahma daga wajenka, sannan kuma ka shirya mana shiriya da sauƙi cikin lamarinmu. To Allah ya amsa wannan addu'a, dan suna shiga kogon Allah ce, fadarabna ala azanihim, sai muka yi bugu a bisa kunnuwansu. Wannan ibara ce da take nufin bacci. Allah ya ɗora musu bacci, shine fadarabna ala azanihim, ma'ana muka rufe kunnuwansu idan ba sa ji. Ana an yi maganar kunnuwa yayin maganar bacci, domin a mai bacci idan yana bacci baya ji, yakan zama alamun bacci shine rashin jin abin da yake zuwa ya dawo. Mutum zai iya rufe idonsa amma ya zan ba bacci yake ba.
Yana jin abin da ake faɗa, yana jin motsin da ake yi kusa da shi. Da wani abu zai faru zai iya cewa ai na ji. Kaga ba za a ce ƙarya kake ba ka ji. Amma mai bacci in dai bacci yake baya ji. Sai a zo bai ji ba, a tafi bai ji ba, a faɗi magana bai ji ba. In ana so har ya ji sai an yi da ƙarfi, sai an canza salo, kila sai an taɓa shi. To alamar rashin ji alama ce ta cewa suna yin bacci. Shi yasa Allah ce fadarabna ala azanihim, sai muka yi bugu a bisa kunnuwansu, ya zan muka rufe kunnuwansu ta yadda ba sa ji, ma'ana bacci ya kwashe su. Bacci wani sa'in yakan iya zama ni'ima da jin daɗi da nutsuwa ta kawo shi. Misali da Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin abin da ya faru a yaƙin Badar, idh yughashshikum an-nu'asu amanatan minhu. Wannan baccin ya zo ne daga Allah Maɗaukakin sarki saboda samun nutsuwa, sai Allah ya ɗora musu bacci. Wani sa'in bacci kuma yakan zama, ma'ana yakan zo a dalilin wahala, wahala ce da wannan ya kawo ake yin bacci ɗin. To nan Allah ya ɗora musu wannan bacci ɗin kuma suke bacci na shekaru masu yawa. Shine abin da Allah ya ce sinina adada, shekaru masu yawa, ma'ana baccin ma ba kaɗan ba, shekaru masu yawa suke wannan baccin, wanda a gaba Alƙur'ani zai gaya mana sun yi shekara 309 suna bacci. Kaga ba bacci ba ne ƙarami. A waccan magana da muka je alamun rashin mutum ya zan baya ji alamun bacci ne, a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi maganar mutumin da yake bacci har baya yin sallah, manzo Allah ya ce zalika rajulun bala shaytanu ala uznihi. Wannan mutum ne da shaidan yayi fitsari a cikin kunnensa, ma'ana ya zama baya ji, baccin yayi nauyi ta har yadda za a yi sallah ba tare da ya tashi ba. Ubangiji ya ce sai muka ɗora musu bacci cikin wannan kogo shekaru masu yawa, summa ba'asnahum, sannan muka tashe su, lina'lama, dan mu bayyana. Anan labazin na'lama yana nufin dan mu sani. To amma Allah madaukakin sarki abin da ya faru da abin da zai faru Allah duka ya sani. Idan ka bazara shi lina'lama dan mu sani a matsayin Allah madaukakin sarki da yake maganar, to kana nufin ma'ana dan mu sani, sani wanda zai kai mu ba da sakamako a kai. Ma'ana Ubangiji yana cewa lina'lama, ma'ana dan mu sani, sanin da za mu gina sakamako a kai. Domin misali Allah madaukakin sarki ya san cewa wane zai yi kaza, amma ya Allah ba zai bashi lada ba na sakamakon wannan abin da zai sai ya aikata. To kaga kenan a nan ana maganar a ilimi na wanda ya tarattabu alaihi aljaza, wanda akan shi za a yi sakamako. Ko kuma ka ce lina alama ilimi ne wanda zai zama akan shi za a gane hakikanin lamari, amma a gurin Allah duk ɗaya ne, sun tashi ba su tashi ba Allah ya sani. Wannan saɓani a gurin mutane ne. Da haka a nan lina alama ayyul hizbaini, sai ka ce dan mu bayyana, domin ta hanyar wannan sanin ne a bayanin hakikanin abin zai fito. Ayyul hizbaini, wanne ne cikin jama'u guda biyu, cikin ƙungiyoyi guda biyu, ahsa ya fi ƙididdige lima labisu amada, na adadin wannan shekarun da suka zauna. Ma'ana Allah ya tashe su ne don a iya gane cewa cikin waɗanda za su yi saɓani a kansu, wane ne zai iya sanin adadin da suka zauna. A nan da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa ayyul hizbaini, wane ɗaya ne daga cikin jama'u guda biyu, ɓangarori guda biyu, ahsa lima labisu amada, da zai iya ƙididdige abin da suka zauna. Mabiyancin malaman tafsiri suna cewa ana nufin a cikin su Ashabul Kahfi ɗin, ma'ana su waɗannan samari in sun farka, su waye cikin ɓangare biyu, da wanda za su ce mun kwanta yini ɗaya da wanda za su ce mun kwanta shekaru da yawa, waye zai fi sanin haƙiƙanin abin da suka zauna? Sai zama hizbaini ɗin nan a cikin su kenan. Amma wasu malamai suka ce a hizbaini nan ana nufin mutanen garin da Ashabul Kahfi za su tashi a lokacin, tunda sun ɗau shekara 300 da wani abu suna bacci. Kaga shekara 300 ba kaɗan bace. Duk wanda yanzu mutanen za su farka bayan shekara 300 ɗin nan, mutanen da suka sani a da sun wuce, wasu ma sun wuce, wasu ma sun wuce, wasu ma sun wuce. To waɗannan mutanen da za su tashi a cikinsu, kaga dole za su ce ah, tunda suna da tarihi cewa akwai samari da suka taɓa cewa ba a gansu ba tun zamanin sarki wani, an rubuta an dawwana.
Da haka sai waɗannan mutane suka tashi. To kaga za a yi saɓani, su ce kai, waɗannan mutanen fa shekarun su kaza da wannan baccin, wasu ce a shekarun su kaza. To da haka ɓangare na farko su ne mutanen da Allah yake magana, su Allah yake magana, su ne ɓangare na farko. Ɓangare na biyu kuma sai zama na su waɗannan mutane ɗin, su Ashabul Kahfi ɗin, su wanda suke baccin za su ce a mu duka ba jiya muka kwanta ko ɗazu muka kwanta. Su kuma mutanen gari su ce a shekarun ku kaza da kwanciya. Su ne hizbai ne ɗin, jama'u guda biyu ɗin. To Allah ya ce dan mu bayyana waye a cikin su zai fi sanin adadin da suka kwanta. Wasu suka ce a nan abin da ake nufi muminai da kafirai. Kafirai za su ce waɗannan fa shekarun su kaza, muminai za su ce waɗannan shekarun su kaza. Wasu suka ce ana nufin duka cikin muminai ne aka samu saɓanin, wasu ce lokaci kaza, wasu ce lokaci kaza. Idan ka duba Adwa'ul Bayan, Sheikh Muhammad Shankiti shi yana cewa wannan saɓanin duka a cikin Ashabul Kafin ya faru. Yace dalilin shi kuwa Allah yana cewa wa kazalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, haka muka tashe su dan su tambaya tsakaninsu a junansu. Qala qa'ilun minhum kam labistum, wani mai magana daga cikin su ya ce shekaru nawa ka zauna? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm, suka ce mun zauna dai yini ko dai yini ɗaya ko wani ɓangare na yini. Qalu rabbukum a'lam bima labistum, sai wasu suka ce a'a, ubangijin ku ne ya san adadin kwanakin da kuka zauna. Sai ce wannan ayat ta fassara mana ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, ma'ana waɗanne jama'u ne guda biyu cikin waɗannan, da wanda suka ce yini ko wani sashen yini, da wanda suka ce Allah ne kaɗai san adadin abin da muka zauna, su waye za su ƙididdige lokacin da suka zauna? Yace to wannan abin da ayat take nunawa kenan cewa a junansu. Amma in ka duba tafsirin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, shi kuma ya kora wannan magana. Yace ba da za a ce a cikin su, ce ai ba a nan Allah ba yana magana a cikin su ba ne. Ayyul hizbaini ana nufin wasu jama'u ne daban da suke jayayya a kansu. To almuhim dai kowanne ne Allah madaukakin sarki ya nuna za a samu jama'a guda biyu da za su yi kai kawo. To Allah ya tashe su ne dan a lokacin za a iya bayyana hakikanin wani shekaru suka zauna. A nan ku duba, Allah ya amfani da labazin ba'asnahum, Allah ya amfani da labazin alba'as. Alba'as da larabci shine at-tahriku min sukunin, motsawa. Idan mutum da baya motsi motsi sai a ce ba'asa, ya motsa. Daga nan kalma alba'as take asalinta. Da haka wanda ya bacci a larabci za a iya cewa idan ya tashi za a iya cewa ba'asa, ya tashi. Shi yasa addu'ar bacci in muka tashi daga bacci yadda ya zo a sunna, me muke cewa? Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Allah da ya raya mu bayan ya kashe mu. Bacci kenan mutuwa ne. Da haka me yadda wanda ya tashi daga mutuwa ake kiran abin alba'as, to haka nan wanda ya tashi daga bacci shi ma za a ce mai alba'as, domin bacci mutuwa ne. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallazi lam tamut fi manamiha. Allah ne yake karɓar rayuka yayin da za su mutu, wanda ma ran da bata mutu ba yayin da ta yi bacci, Allah ne madaukakin sarki yake ɗauke wannan rai ɗin. Da haka a nan labazin alba'as suka ce an kawo shi ne liddilala, dan ya gwada cewa wannan baccin da suka yi tsawon wannan shekaru da tada su da Allah yi, babban dalili ne da yake gwada maka tashin alkiyama. Idan har za a yi bacci shekara 300 da wani abu a tashi, to me zai hana kuma Allah ya tashi alkiyama duk mutane su tashi? Wanda ya raya su mai iko ne akan raya ma'ana mutane bayan sun mutu. Sannan a cikin wannan tada su ɗin da aka yi, daga hikimar akwai wannan wadda Allah ya faɗa mana a nan, summa ba'asnahu, sannan muka tashe su, lina allama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Kun ga Allah ya ce dan mu bayyana, mu fito da ilimin cikin jama'u bai waye zai iya gane kenan, dan a gane shekara nawa suka yi suna bacci, shi yasa Allah ya tashe su. Dan inda ba a tashe su ba suka ci gaba daga bacci a kogon, kun ga ba wanda ya san labarin su, ba za ma a taɓa gane shekara nawa suka yi ba. To cikin hikimar tashin su akwai wannan. Sannan kamar yadda za mu karanta a gaba, cikin hikimar tashin su har wa yau akwai ma'ana abin da Allah ya faɗa, wa kazalika ba'asnahum liyatasaalu bainahum, dan a samu wannan musa'ala din. Sannan kamar yadda na faɗa mana kuma daga cikin tashin su akwai hikimar nuna mana tashin alkiyama abu ne mai sauƙi. Allah ya ce wa kazalika asarna alaihim, dan me? Liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna sa'a la raiba fiha. Shine abin da muka ambata na cewa wannan yana nuna tashin alkiyama babu makawa zai faru, domin ga sun yi shekaru Suna bacci kuma Allah maɗaukakin sarki ya tashe su. Da haka wannan aya, wannan a dunkule Allah maɗaukakin sarki ya fara ba mu kissar Ashabul Kahf. In ka karanta iya waɗannan ayoyin, am hasibta anna Ashabal Kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh Awal fityatu ila al kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. إن كرنت إيانا waɗannan ayoyin za su baka, sun baka cewa lallai akwai su mutane Ashabul Kahf. Sannan a cikin ayoyin har wayo za ka yi cewa sun tafi kogo ne, duk kuma wanda ya je shiga kogo to lallai akwai abin da ya kora shi. Sannan a cikin wannan ayoyin har wayo za ka fahimci cewa lallai mutanen da mutanen ƙwarai ne, dan ga da suka shiga kogon ba wanda suka kira sai Allah. Suka ce rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Sannan a cikin waɗannan ayoyin zaka bin cewa lalle mutanen nan sun yi bacci, fa darabna ala azanihim fil kahfi sinina adada, sun yi bacci shekaru mai yawa. Sannan a cikin waɗannan ayoyin zaka bin cewa sun tashi bayan wannan baccin, summa ba asnahu. Da a cikin waɗannan ayoyin kaga an dunkule maka kissan ne cikin ayoyi guda uku ko huɗu. To yanzu kuma Allah zai shiga baka labarin waɗancan abubuwa filla filla. Sai Allah ya ce me? Nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Na'am, Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Haƙiƙa mu Rabbul Izza za mu baka labarin su bil haqqi, da gaskiya. Innahum fitiya, haƙiƙa su wasu samari ne, amanu bi rabbihim, da suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, muka ƙara musu shiriya. Wa rabatna ala qulubihim, muka ɗaure zukatansu, muka ma'ana ƙarfafa zukatansu. Iz qamu, yayin da suka tashi suka tsaya suka ce faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, suka bayyana cewa Ubangijinmu shine ubangijin sammai da kasai. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, ba za mu bauta wani koma bayan shi ba, ba za mu kira wani abin bauta koma bayan shi ba. Laqad qulna idhan shatata, in ku har muka yi haka, muka aikata haka, muka faɗi haka, to haƙiƙa qulna idhan shatata, mun faɗi maganar da ba gaskiya ba, mun faɗi maganar da ba daidai ba, mun faɗi maganar da ke da nisa ga barin zama daidai. Ha'ula'i qaumuna, waɗannan mutanenmu ne, ittakhadhu min dunihi aliha, sun riƙe wasu ababen bauta koma bayan Allah. Laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin, ina ma za su zo akan waɗannan ababen bauta su zo da wata hujja bayyananniya. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, ba wanda ya fi zalunci irin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana wa Allah. Wa idh itazaltumuhum, a yayin da kuka nisance su kuka bar su, wa ma ya'buduna illa Allah, da abin da suke bautawa kuka bar su ku koma ba abin da kuke bautawa illa Allah sai Allah, fa'awu ila al-kahf, to ku tattara zuwa ga kogo, ku tafi zuwa ga kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai yada muku, zai sakar muku daga rahmarsa, Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sannan kuma daga lamarinku Ubangiji ya hore muku sauƙi da samun amfani a cikin lamarinku. Ubangiji ya fara ba mu labarin wannan kissa. Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Nahnu mu, ana Allah ya magana da damir na al-mu'azzimu nafsa, mutumin da yake girmama kanshi baya cewa ni. Yanzu mai sarauta sai dai ce mun ce mun yi kaza, mun ce a yi kaza, haka mai mulki, mun gina kaza, mun yi kaza, mun ce a bar kaza, saboda girmama kanshi, ma'ana yana ba kansa girma da kanshi. To Allah yake amfani da labazin nahnu mu, ba wai dan Allah da yawa ba ne, kamar yadda waɗanda suke so su kawo shubha ga musulmi irin kiristoci, shi ai Allah ma ya nuna a Qur'ani ba Allah ɗaya ba ne, yana cewa nahnu na inna nahnu nazzalna dhikra. To wannan jahilci ne da son zuciya, domin ai ko da ɗan adam walillahi almasalul a'la, mutum ɗaya kan yi magana da zamirin jam'i dan ganin ya isa. To bare kuma Allah maɗaukakin sarki, wanda Allah maɗaukakin sarki ba a kamanta shi da kowa da komai. Allah ya ce nahnu mu naqussu alayka, za mu baka labarinsu, naba'ahum labarinsu. Annaba galiban suka ce yakan zo akan labari mai girma, abu mai girma sai a ce mai annaba, kama alkhabar labari, amma annaba galiban suka ce yana zuwa da akan abu mai girma. Amma yatasaaluna anin naba'il azim. To Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi, da gaskiya. Wannan kalmar bil haqqi tana dada gwada cewa abin da Allah zai faɗa ɗin nan shine haƙiƙanin abin da yake na labarinsu. Kuma duk wani abin da kaga alkur'ani a nan bai ambata ba, to wani abu ne da yake babu amfanin kai ka sani. Babu wanda yafi Allah gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah hadisa. Da haka ana Allah ce bil haqqi. Sai Allah ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Su wasu matasa ne samari. Fitiya jam'i ne na fata, kuma suna cewa jam'i ne na ƙilla da yake nuna kaɗan ne, suka ce ya nuna ba su kai 10 ba. Amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu, suka yi imani cewa Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai abin bautawa, suka yi imani Allah kaɗai za su bautawa. Ibnu Kasir yana cewa wahumu shabab, labazin fitiya yana nufin matasa. Wahum aqbalu lil haqqi, su matasa su suka fi karɓar gaskiya. Wa ahda lis sabili min ash-shuyukh, su suka fi tsofaffi karɓar shiriya. Allazina qad atau wa ngamasu fi dinil batil, tsofaffin da sun riga sun tsuba sun daɗe cikin ɓanna, kaga ba lalle ba ne abu ya zo su karɓa. Shi sa wanda za su ce ai da ahli sunna ma yara ne, dan matasa ne duk, to ai dama matasa sun fi karɓar gaskiya. Ka kalli da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana shekara 40 Allah ya aiko shi. Sai jira Abubakar yana shekara 37. Dan manzo Allah ya ba shekaru 3 ko shekaru 2 da dan wani abu, an yi saɓani. To ka aje shekaru 2 ma ka ce yana 38 ya karɓi da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai jira Umar manzo Allah ya ba shekara 10. Kaga da duk shekarun da ya bai musulunta ba, in ka hada bai fi shekara 30 da wani abu ba. To baranta na yi magana sai jira Ali da ake cewa dama a lokacin suna ƙanana. Sannan ka ɗauko duka sabon manzo Allah da suka imani a wannan lokacin a garin Makka, su waye dattijan a ciki? Za ka tare dattijan duk su karɓi gaskiyar ba. Da haka ita dama gaskiya inda ake sa ran za a sami wanda za su karɓe ta su ne matasa. Shine abin da Ibn Kasir yake faɗa a nan, ya ce wali haza, dan haka kana aksar almustajibina lillahi ta'ala, wanda suka fi karɓa wa Allah, suka fi karɓa kiran addinin Allah, wali rasulihi sallallahu alaihi wasallama shababa, da amsa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce galibin su matasa ne. Wa ammal mashayikh min al-quraish, min Quraish, dattijai tsofaffi daga cikin quraishawa, fa ammatuhum baqaw ala dinihim, mafi yawancin sun zauna kan addinin su. Walam yuslim minhum illa al-qalil, kaɗan ne suka musulunta, galibin sun zauna kan addinin su. Wa hakaza akhbara ta'ala an ashabil kahf annahum kanu fityatan shababa. Haka Allah ya ba da labarin ashabul kahf matasa ne samari. Shine a nan ya kama ganin Mujahid yake cewa abin da ya ishe ni na labari, wasu ma daga cikin suna da ɗan kunne a kunnuwansu, ma'ana dan a nuna yara ne matasa, amma Allah ya kimsa musu shiriya, sai tsoron Allah ya zo musu, suka yadda da Allah shi kaɗai ne, Allah kaɗai za a bautawa.
Ka duba kissa Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma za ka tarar cewa yana matashi Allah ya aiko shi. Sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Da haka matasa su ne ake ma'ana suke karɓar da'awa ta gaskiya, domin lokacin su ne suke da shirin za su iya karɓa. Shi yasa duk wanda ya tozarta rayuwarsa ta samartaka daga shekara 20, 25, 30, 35 zuwa 40, bai ribace ta yayi amfani da ita ba ko a duniyance ne, to za ka tarar ya rasa abu mai yawa. Yanzu wanda bai karatu ba har ya kai shekara 40 ko na zamani ne, to an fara sa ran cewa wannan ba zai ba. Duk da ba sharaɗi ba ne, mai shekaru da yawa zai iya yin karatu ya ilimi, amma galiban an fi sa rai mai shekara 15 zuwa 20, 25 zuwa 30, waɗannan 'yan tsakanin ake sa ran mutum zai iya cimma abin da yake so ya cimma. Idan ga har mutum ya doshi har wannan shekarun bai wani abin kirki ba, to alama babu abin da zai a gaba. In mai neman kuɗi ne, lokacin zai zage ya nema. In mai aiki na lokacin zai zage ya aiki ɗin, ko mai lokacin ne. Dan da zara 40 ta dusu, mutum ya fara ba 40 baya, to ba kuma komai ya fara juya mai baya, yana ƙara tafiya, yana ƙara nutsa cikin raguwa. Sai za ka ji an ce da ka fara kai shekara 40 ka kiyayi zaƙi, ce ka kiyayi maiƙo, ka kiyayi gishiri, to an ce kada ka ci zaƙi, kada ka ci maiƙo, kada ka ci gishiri. To me ya rage? Ba abin da ya rage. Domin duk dai abubuwan da zaka ci waɗannan ne. In kana son zaƙi, in ba zaƙi ba ka ce a sa gishiri. To an ce kada ka ci waɗannan guda biyu, an ce kada ka ci maiƙo. Kaga ai rayuwa ta shiga matsala kenan. Sai ya zama to daga nan kuma an ce mutum yayi ta kaza, yayi kaza, saboda yanzu ya ɗauko shekarun da za a yi. A hadisi ingantacce cikin Bukhari, maza Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya yanke uzuri na wanda ya kai shekara 60 bai tuba bai dawo zuwa ga Allah ba. Ma'ana duk wanda ya kai shekara 60 yana taɓar gaza bai daina ba, to wannan ko a gurin Allah bai da uzuri, saboda dukkan alamu sun gwada mai cewa gangara yake tafiya, amma kuma bai tuba bai dawo ba, to wannan alamar cewa akwai alamar taɓewa a tare da shi. Allah ya kiyaye mu. Da haka innahum fityatun, su samari ne, amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, muka ƙara musu shiriya. Wannan yana cikin dalilan da yasa malamai suka ce imani yana ƙaruwa kamar yadda yana raguwa, domin da abin da zai ƙaru ta zai iya karɓar rage. Imam Bukhari da ire-iren sun gaba hujja da waɗannan ayoyi cewa imani yana ƙaruwa. Kun san akwai jama'a, wasu ƙungiya a cikin addini da suke cewa imani baya ƙaruwa, imani ɗaya ne, da imaninka da na Sayyidina Abubakar da na Annabi sallallahu alaihi wasallama da na mala'ika Jibril duk ɗaya ne. Dan kayi sallah, kayi azumi, kayi karatun Qur'ani, ba abin da zai karu a imaninka. Dan kuma in kayi imani, dan kaje kayi shagiya, kayi kaza, kayi sata, imaninka ba zai ragu ba, yana nan yadda yake. Wannan magana ce batila, magana ce ba ɓatacciya. Imani yazidu wa yanqus. Ko ba a gaya maka ba, kai a karan kanka wataran zaka ji kafi imani. Yanzu dukkaninmu nan, dukkanmu da muke nan gurin, na tabbata da muke jin imani a zuciyarmu ya ɗara kafin Ramadan ya zo. Kaga ya ƙaru kenan. Wani za ga baya sadaka, amma da Ramadan sai ga yayi sadaka. Wani za ga marowace ne, amma da Ramadan sai ga yana ciyarwa, sai ga ya sai dabino ya zo yana rabawa, ya siyo ko sai ya kawo ana ci. Ai imani ne ya ƙaru a zuciyar. Wani za ga baya sallah, amma in Ramadan ya zo sai gan shi a masallaci. Yanzu waɗannan masu zuƙe-zuƙen da shaye-shaye, wasu cikin sun Ramadan ya zo azumi suke yi, yana haƙura da shan, ko zai zuƙa sai an sha ruwa. Kaga ma'ana ya rage kenan. Inda yana yi wannan yin azumin alama ta cewa imani ya zo, tunda har da yi azumi. Wanda imanin bai zo ba zai yi azumi ba. To da haka imani a karan kanka kai ka san yana karuwa, balantana ga ayoyi nan da yawa da suka nuna yana karuwa. Allah ya ce li yazdadu imanan ma imanihim wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma allazina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Ana Allah madaukakin sarki yake cewa wa zidnahum huda allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mai Allah ya ce fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka imani yana raguwa yana karuwa. Ga aya Allah ya ce wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya, ma'ana ya zama imanin su ya karu. To a nan wasu malamai suna hakaito cewa su waɗannan mutanen da kiristoci ne, suna kan addinin Annabi Isa alaihi salam, sai kuma daga baya suka yi imani. Wannan magana tana da rauni, kamar yadda Ibn Kasir ya ishara zuwa ga hakan cewa akwai rauni.
Dan da waɗannan mutane kiristoci ne, da Yahuda ba za su damu da tarihinsu ba, har su ce a tambaye manzon Allah tarihinsu. Da haka waɗannan abin da zahiri yake gwadawa, mutane ne da suke cikin mutane masu yin shirka, masu saɓawa Allah, masu yin abin da ba daidai ba. Nan Ibn Kasir ya koro abin da wasu malamai suke faɗa cewa waɗannan matasa suna cikin mutanen da suke cikin ni'ima, ma'ana 'ya'yan manya ne, 'ya'yan masu mulki ne da sarauta da faɗa aji. Da haka da aka zo za a yi taro, an taro za a bauta wa gumaka da abubuwan da ake yi na shirka, sai kurin saboda zuciyar ta riga ta karkata zuwa ga addinin Allah, sai wannan ya zare ya gudu ya je ya zauna gindin bishiya can, wancan ma ya zare ya gudu ba tare da ya san wannan yana nan ba, ba kuma tare da ya san me ka wannan ba. Can ma wancan ya zo, har suka haɗa nan gaba ɗaya. Daga baya sai suka ce kai, sai ɗayan ya bayyana me ya tara mu a nan? Ai ko taruwan mu a nan ba mu taru ba sai da wani dalili, saboda manzo Allah yana ce al arwahu junudun mujannada, su rayuka kamar runduna ce, kamar jama'a jama'a ce, rayukan mu kamar jama'a jama'a ne. Fa ma ta'arafa minha italaf, duk ran da suka so juna suka san juna sai su haɗe. Wa ma tanakara minha ikhtalaf, wanda jinin su bai haɗu ba, ba so juna ba, sai ga sun rabu. Haka rayuka suke. Shi yasa za ga baka taba ganin mutum ba sai Allah ya haɗa ku sai ka ji kana son shi. Baka taba ganin mutum ba sai ka ji kun gaba ka ji bai maka ba kurin. To al arwahu junudun mujannada. Da haka a nan wannan haɗuwar su dilala ce ta cewa akwai wani abin da ya haɗa su. Da haka sai suke wa juna magana, sai suka bayyana aƙidar su. Ba ma wannan labari da Ibn Kasir ya koro babu wani nassi da ya nuna ga yadda abin ya faru. Iya abin da Qur'ani ya ba mu labari shine samari ne da suka yi imani. Sai Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, sai muka ɗaure zukatansu. Anan arrabtu kinaya ce ta yadda Allah ya ba su juriya da haƙuri. Wannan ya gwada kenan bayan sun yi imanin akwai ƙalubale a gabansu. Ƙalubalen sai kuma Allah ya taimake su ya ɗaure musu zukatansu. To yaushe ne suka samu wannan ƙarfin? Iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Yayin da suka tashi suka miƙe, a nan qamu wasu malamai suka ce ala zahirihi sun tsaya ne gaban sarkin da jama'a, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Suka ce Ubangijinmu shine Allah, shine wanda ya halicci sammai da kasai, ba kuma za mu kira wani ko mu bauta wani abin bauta ba wanda ba shi ba. Idan muka yi haka mun faɗi abin da ba daidai ba. Da haka sai zama alƙiyam a nan ma'ana sun tsaya gaban sarkin da mutane, kamar yanzu an je an kamo su, an gane suna kan wannan addinin. Da haka an zo da su sun tsaya sun faɗi wannan kalma ta gaskiya, sai Allah ya ɗaura zukatan suka iya faɗan wannan. Domin jaruntaka Allah yana ba mutum musamman mai imani, wani zan sai ga Allah ya ɗaure ma zuciyarka ka tsaya a wani matsayi wanda in ba dan taimakon Allah ba za ka iya tsaya a wannan matsayin ba. To Allah ne ya ɗaura zuciyar. Wasu ka ce a iz qamu a nan ba ana nufin tsayawa suka yi tsayuwa kishiyar zama ba. A iz qamu a nan ma'ana sun bayyana ne, kamar a ce yayin da suka bayyana suka faɗa. Almuhim dai ayat tana gwada cewa sun bayyana imaninsu. Suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangiji na, Ubangijinmu, ubangijin sammai da kasai. Me yasa suka kama maganar sammai da kasai? Dan su ne manya-manyan ayoyi da kowa yana gani. To waɗannan ayoyi guda biyu manya-manya, to Ubangijinmu shine ubangijin waɗannan abubuwa ɗin. Lan, wannan lan suka ce litta'bid, duk da akwai saɓani gurin malamai kan cewa lan tana nuna har abada ko ba har abada ba, amma dai an da ita ƙarfafawa ne na ba za su koma baya ba. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, ba za mu bauta wani koma bayan Allah ba, wani abin bautawa kowaye. Nad'uwa na zaka iya cewa ma'ana lan na'buda, ba za mu bauta wani ba, ko ba za mu kira wani ba wanda ba Allah ba a wajen bauta. Kuma addu'a ma ai bauta ce, addu'a huwal ibada. Lokacin da mutum zai ce Allah ka bani kaza, ibada yake yi, kamar yadda ya zo a hadisi, kamar yadda ayar Qur'ani ta nuna, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Da haka a nan suka ce ba za mu kira wani ba, ba za mu bauta wani wanda ba Allah ba. Laqad qulna idhan shatata, ai in muka yi haka to mun faɗi ƙarya. Shatat shine batil ko kaziban ko buhtanan. Wasu ka ce an goge siba ɗin, ai laqad qulna qawlan, laqad qulna idhan qawlan shatata, mun faɗi magana wadda take ɓatacciya, wadda ba ta daidai ba, wadda ba haka Allah yake so ba, wadda ta yi nisa ga barin gaskiya. Ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, waɗannan ba ga mutanenmu ne, ga sunan sun riki wani abu koma bayan Allah Maɗaukakin sarki.
Sun riƙi wani abu wanda suke bauta wanda ba Allah ba, wasu ababen bauta. Laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. Ina ma za su zo da kan waɗannan ababen bauta, zo da hujjoji bayyanannu, amma hakan ba zai yiwu ba. Duk wanda yake bauta wani Allah ba zai taɓa zuwa da dalili kan bautar wani Allah ba. Inda za ka same bauta aljani, ce ka dalili, babu wani dalili sai ka makame. Da za ka same bauta mala'iku, rana, wata, mutane, hatta masu bauta shehunnai da waɗanda suke ganin malaman su ne da shehunnansu, ba su da wani dalili kan wannan bautar. Shi yasa Allah ya ce laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. Ba za su iya ka sultanin bayyin ba, ba wata hujja karɓaɓɓiya ta cewa su bauta waɗannan abubuwa ɗin. Dan kaga ba su suka halicce su ba, ba su suke shayar da su ba, ba su suke tubatar da su ba. Sannan waɗannan ababen bautar ba su iya ije wa kansu cuta. Ko da gashi muƙaddara, ma'ana ga mutum irin mutanen da ake bautawa, ana shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne, yana bayan gida, yana bawali, yana yin bacci, wanda duk wannan na ƙasa ce a ce Ubangiji yana yin su. Domin in ka ga bayan gida, to an ci ne, ana buƙatar a rabu da abin. To duk wanda zai ci to mabukaci ne. Shi yasa Allah ce Allahu samad. Wasu malamai suka ce ma'ana as-samadu allazi la jawfa lahu, wanda bai da ciki. Saboda in dai kana da ciki to kai mabukaci ne, dan zaka buƙaci ka sha ruwa, zaka buƙaci ka ci abinci, ko iya waɗannan buƙatu kaɗai aka tsaya ya nuna gazawarka. Dan in ka tashi cin abincin dole ka nema, in kuɗi ne da kai sai ka bayar a baka, sai ka nemo wanda zai dafa in ka siyo, sai ka yi kaza. Wannan ciki kaɗai ya isa nuna kai ba Allah ba ne. To shi yasa a nan ba za su iya kawo dalili ba. To mutumin da zai ci ya shaye bayan gida, ya yi bawali, sannan kuma ya yi bacci, bacci ma alama ce ta naƙasu. Shi yasa hadisi inna Allah la yanam, Allah baya bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah baya, dan in mutum yana bacci ba za a iya mai komai. Ko mutum ya bi ka ƙarfi, duk yadda ya kai da ƙarfi yana bacci, za ka iya cutar da shi. Dukkan kanta ka za ka iya cutar da shi. Sannan mai bacci kuma a yanzu baya ba wanda zai iya kare sai Allah. Duk ƙarfin mutum zai iya kare kanshi, amma yana bacci ba zai iya kare kanshi ba. Dan yanzu bai da wani, baya ji, ganin shi ya ragu, ya rufe, baya gani. Sannan kuma hatta shi'urin shi, ji na jiki ma ya ragu. In ba yanzu wani in ba dukan shi kai sosai ba zai farka ba. To duk waɗannan yake nuna gaza shi. Allah ya ce a nan laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. Shi sa Allah ya ce faman azlamu, to waye yafi zalunci? Babu wanda ya fi zalunci mimman iftara ala Allah kaziban, irin wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah. A nan wannan gaba ta ayar tana gwada mana duk wanda zai bauta wa nan Allah to ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah. Duk wanda zai ce ga wani Allah abin bauta to azzalimi ne, kuma zaluncin shi shine yayi ƙarya ya dangana wa Allah. Sai Allah ce wa iz itazaltumuhum, wa iz itazaltumuhum, to yayin da kuka nisance su ka bar su. Wannan ya gwada kenan yaran nan, matasan nan sun gudu, sun rabu da waɗancan bayan sun je sun bayyana aƙidar su, ƙila ko an biyo su, ƙila annabin kama su, ƙila ma an kama su. Duk da Alkur'ani bai yi tafsili ba, amma dai a nan ana gwada mana yanzu sun bar waɗancan mutane. Dan a nan ayar wa iz itazaltumuhum, yayin da kuka nisance su, wa ma ya'buduna, da abin da suke bautawa, illa Allah, wanda ba Allah ba. Anan illa an yi ta saɓani mai ma'anarta. Wasu cewa ma ya'buduna illa Allah, illa a nan tana nufin lakin, da abin da suke bautawa illa Allah, amma sai dai Allah, ma'ana wanda ba Allah ba. Almuhim abin da gabar take nuna, da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, ko kuma ba wanda kuke bauta sai Allah. Fa'awu, to ku tattara. Anan junan suka gaya wa juna, to yanzu tunda mun nisance su, mun bar su, mun bar abin da suke bauta wanda ba Allah ba, to me ya kamata yi mi? Fa'awu ilal kahfi, ku tafi zuwa ga kogo. Sai aka alif da lam. Alif da lam din da wasu malamai tafsiri suka ce ko dai dama sun san kogon, da haka alkahf tana nufin kogon nan da kuka sani, ko kuma ilal kahfi a nan ba su san kogon ba, amma dai yana nuna cewa sun san cewa za su iya samun kogo su shiga. Da haka suka ce to mu me zai hana mu tattaru zuwa ga kogo? Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai yada muku, zai sakan muku daga rahmarsa, ma'ana zai shimfiɗa muku rahma ya kare ku daga mutanenku. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma sannan ya sawwaka muku, ya shirya muku daga lamarinku wanda kuke kai mirfaqan, Wani al'amari wanda za ku samu waraka daga cikin shi, za ku samu amfani. Da haka sai suka fita suka tafi zuwa kogo, ko dai an biyo su ana neman su, ko an riga an kama su ma sun kubto, ko ya aka yi dai sun fito suka tafi zuwa ga kogo. Imam Ibn Kasir a nan yayi wani rabti mai kyau, ya haɗa wannan magana kogo da kogon da manzon Allah ya shiga. Sai yake cewa a nan, Ibn Kasir yake cewa da aka neme su sai Allah ya sa ba a gansu ba, kama fa'ala bi nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi Siddiq, da abokin shi Abubakar Siddiq, hina laja'a ila ghari saurin, lokacin da suka tafi ghari saur suka ɓuya. Waja al mushrikuna min Quraish, mushrikai suka biyo da Quraishawa fi talab, wajen neman su, falam yahtadu ilaihi, amma ba su iya gane inda manzon Allah yake ba, ma annahum yamurruna alaihi, duk da suna wuce ta gurin. Wa inda ha qala annabi sallallahu alaihi wasallama hina ra'a jaz'a as-siddiq, a lokacin da manzon Allah ya ga sayyidina Abubakar ya damu, dan a wata riwaya sun zo sun tsaya bakin kogon, ana ganin shi na cikin kogon yana ganin kababunsu, sayyidina Abubakar yana ganin kababunsu. Shi ya Rasulullahi, da fa za su sunkuya za su gamu. To lokacin ne manzon Allah ya ce, ma'ana da Abubakar ya ce ya Rasulallah, da ɗayansu zai kalli inda diddigen su yake da ya gamu. Sai manzo Allah ya ce ya Ababakarin, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. To me ya zatanka, me gayye tunani kan mutane biyun da Allah yana tare da su? Ai ba abin da zai same su. To a nan shine Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. To sai Allah ya ba mu labarin kogo wanda manzan Allah ya shiga, wanda babu shakka waɗanda suka shiga cikin wancan kogo sun fi waɗannan, sun bi su daraja da girma da ɗaukaka a gurin Allah. Da haka su ma nan sai suka ce to mu je mu shiga kogo. In suka shiga kogo suke da imanin Allah zai kare su. Da haka kenan ashe wannan yana gwada mana idan an nemi mutum da fitina, fitinar da za ta iya raba shi da addininsa, za a iya salwantar mai rayuwa da mai, ba laifi ba ne don ya gudu ya ɓuya, ba laifi ba ne. Kaddara a ce waɗannan azzaliman masu mulki suna neman wani malami za su kashe, sai ya gudu ya ɓoye, ba laifi ba. Lokacin da Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, bayan an kama shi an azabtar da shi da wahala da menene da sarakunan da suka zo suka wuce, an sake shi, an yi yunkurin a sake kama shi, sai ya ɓoye. Ya aka yi ka ɓoye da kaya haƙuri? Ya ce eh, wannan ma ita ma wata sunna ce ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya shiga kogon gadi sauri ya ɓoye kwana 3. Can da bai ɓoye bai fito aka kama shi, a shari'a babu laifi. Yanzu kuma da ya ɓoye bai yi laifi ba. Da haka ashe wannan yana gwada idan har mutum akwai fitina da za ta sa za a fitine shi a raba shi da addini, za a salwantar da ranshi da dukiyarsa da meye, to ba laifi ba ne dan ya gudu ya ɓoye, dan ya yi gudun hijira. Gashi waɗannan sun tafi zuwa ga kogo, sun shiga dan su tsira da addininsu da mutuncinsu da kuma tsira daga abin da ake so a fitine su na koma zuwa ga bautar wani Allah. Sai kuma Allah ya kare su. Suna shiga sai Allah ya ɗora musu bacci. Shiga na aka kama yin bacci kuma shine Allah yake ba mu labari wata shamsa.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Wata shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim zata yamin. Ubangiji yana ba mu labari bayan sun shiga kogon bacci ya ɗauke su, suna bacci. To kaga tunda ana bacci gari zai waye, rana za ta fito. To shine Allah yake ba mu labarin irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shirya musu. Shine watara shamsa, zaka ga rana, idza tala'at, idan ta huɗu, tazawaru an kafihim zata yamin, tana karkacewa Daga kogonsu ta ɓangaren dama, sai ta karkace ɓangaren dama. Wa idza gharabat, idan za ta faɗi, taqriduhum zata shimali, sai ta bar su ta ɓangaren hagu. Allah ya ce wahum fi fajwatin minhu, su suna cikin wani fili, wani can cikin kogon cikin fili a kwance. Zalika min ayatillah, wanda yana cikin ayoyin Allah. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, wanda Allah ya shirye shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar, falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka iya samun masa da wani masoyi, wani majibincin lamari, wani wanda zai shiryar da shi ba. Ubangiji yana gaya mana yadda rana take idan ta fito. Allah ya kaddara haka ne dan a ba su kariya, Ubangiji ya kare su. Sai ya zamana idan rana ta fito sai ta karkace zatal yamin. Ma'ana Ibn Kasir ya ce ay yataqallasul fai'u yamnatan, sai ma'ana inuwarta ta rage ta dawo ɓangaren dama, kamar da Abdullahi dan Abbas da Sa'id ibn Jubair da Qatada suka faɗa. Tazawaru ay tamilu, sai ta karkace. Ma'ana duk lokacin da ta ɗaga sai zama haskenta ya ragu, sannan zai zama babu wani abin da zai yi saura wajen ta yadda za ta iya shiga cikin wannan kogo har ta kai zuwa gare su. A nan Ibn Kasir ya ce wannan yana nuna ƙofar kogon tana ɓangaren arewa, tana ɓangaren hagu, tunda ita ranar tana karkace a ɓangaren dama ta yadda ba za ta shiga cikin kogon ba. Wa idza gharabat, idan za ta baɗi, taqriduhum za ta shimal, sai ma'ana ta tabassu, taqriduhum za ta shimali, sai ta ba su ta ɓangaren hagu. Ma'ana za ta shiga kogon ne min shimali babihi, hasken zai shiga daga a arewacin ƙoba ɗin, tunda ya ce ƙobar tana arewaci, ta nan ne za ta shiga. Ya ce wannan yake gwada cewa babu yadda take bullo a ranar, in ta bullo ba ta shiga cikin kogon ta yadda za ta kai zuwa gare su. Wannan kuma tsari ne na Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya tsara haka dan kada ya zama shigarta ya zama ya tasiri gare su, sai dan Allah ya kare su ya zama ranar tana kaucewa. Haka Allah ya tsara. Shi yasa a nan ya ce a wahum fi fajwatin min, su suna cikin kogon a wata farfajiya a cikin akwanci. Sai Allah ce zalika min ayatillah, wannan yana cikin ayoyin Allah, cikin ayoyin Allah kauniya, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sarrafa rana ta yadda idan ta bullo karkacewa take, ba ta zuwa gare su. Duk wani abin da zai kai ga cutar da su za mu karanta a gaba, Allah zai gaya mana. Hatta juyawa ana juya su dama da hagu, domin kana bacci ko dai ɓangaren dama ko ɓangaren hagu. In ka ga mutum yana bacci a rigingine, to ba wai daɗi yake ji ba, akwai matsala. Ko yana bacci rubuta ciki, akwai matsala. Mai bacci dai mai normal bacci shine ɓangaren hagu ko dama. Shi yasa Allah zai gaya mana haka ake juya su. Duk ana yin wannan ne saboda kiyayewar Allah Maɗaukakin sarki, saboda nuna aya ta Allah Maɗaukakin sarki. Da haka a nan sai ya zamana Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kare su. To wannan zalika min ayatillah, wannan yana cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, yana cikin ayoyin Allah wanda idan mutum ya ji ko ya gani ya kamata ya samu shiriya, ya kamata ya gane cewa wannan lamarin lamari ne na Allah, domin ya saba da abin da aka saba, ya saba daga abin da aka saba. To sai ya zama a nan sai Allah yake cewa man yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shirye shi ne shiryayye. Domin wanda duk zai ji wannan ya gani kuma bai samu shiriya ba, to ci shiriya kuma zai samu? Wanda duk zai karanta kissar waɗannan mutane kuma ya zo ya karyata ranar tashin alkiyama, to ci shiriya zai samu kuma? Shi yasa Allah ce man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil, duk wanda Allah madaukakin sarki ya batar da shi, falan tajida lahu waliyan murshida, to ba za ka samu mai wani majibincin lamari ba, wani masoyi, wani wanda yake malami mai shiryawa, babu wani wanda zai iya shiryar da shi. Ta yadda idan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mutum shiriya, ba wanda ya sai batar da shi. Shi yasa sai ga mutum ya taso iyayen shi arna, kakannin shi arna, gidansu arna, kowa na shi arne, amma shi ya musulunta saboda Allah ya kaddara mai shiriya. Wani kuma zai tashi gaba da baya musulmi ta ko ina, kuma sai ya ridda, sai ya bar addinin. Ko kuma ga wani ya taso inda ba karatu ba komai, amma kuma Allah ya shi shiryayye. Mana in ka gan shi za ga alamar nutsuwa tare da shi da shiriya, ana wasu abubuwa amma baya yi saboda yana kan fitira. Wani kuma sai ga ya taso gurin da ake karantarwa da ilmantarwa da me, amma na bai hana shi karkace ya fada. To duka wannan yana nuna maka lamari ne da yake hannun Allah Maɗaukakin sarki.
Allah maɗaukakin sarki shi yake shiryar da wanda ya so, shi yake kuma batar da wanda ya so, kuma dukkanin waɗannan Allah yana yin su ne a bisa hikima, domin dukkan ayyukan Allah maɗaukakin sarki akwai hikima a ciki. To ina ganin a nan za mu tsaya, gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure Allah ya nuna mana kuskuren mu ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, wani lokaci ne ya dace mutum ya shiga ittikafi?
Fita ko shiga?
Ya fara ake. A yi shiga ɗin.
Farawa? To, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da hadisi ya nuna, in ban manta nassin hadisin ba, yana yin sallar asuba a wayewar garin 20 sai ya shiga gurin itikafin shi. In ban manta nassin hadisin ba, in na manta a tuna mun. Ma'ana yana sallatar asuba na wayewar 20 sai ya shiga, ma'ana sai ya fara itikafin shi. Fita kuma daga lokacin da an ga wata mutum zai iya fita. Ma'ana da an sanar cewa an ga wata zaka iya fita. Duk da wasu malamai suna ganin zaka bari sai washe gari ka fita. To amma ba sharadi ba ne, in ka tsaya sai washe garin babu laifi, amma dai da an zara an ga wata to itikafi ya kare, kana iya fita, wallahu a'lam. Wa alaikum salam.
Shi kuma wannan malam tambayarsa guda biyu ce.
Ina zuwa.
Akwai wanda da an 29 kawai sai su tafi da kawai wanda suke zuwa da wasu.
Eh. A'a, ba wai 29 ba, ganin wata shine. Wata yana 29 yana 30. A watan musulunci zai iya zama 29, zai iya zama 30. Da haka wanda 29 kurin an ce azumi 29 ya fita, to wannan ya sami itikafi iya wanda ya samu. Amma cikakken itikafi sai an ga wata. Dan zai iya wa yau 29 kuma ya zama ba a ga wata ba, gobe za mu karasa. Kaga sai dole mutum yana so ya cikakke sai goben idan rana ta faɗi sai ya fita. Nan idan an kai 30 to ba jira a ga wata ko ba a ga wata ba, tunda wata baya wuce 30, wallahu a'lam.
Wannan kuma malam tambayarsa guda biyu ce. Ta farko yake cewa malam, menene hukuncin sallah da aka yi ta farilla amma ba a iƙama ba?
To a nan bai tantance mana ba me yasa ba ikamar ba. Za ta yi mantawa akai. Kaga mantuwa tana da hukuncin ta daban. Amma a zahir abin da nake tunawa a gurin da yawa daga cikin malamai, ba za a ce sallah ta ɓace ba in ba a yi ba. Wannan shine iya abin da nake tuna, musamman in mantawa akai. Mantuwa akai ba a yi ba, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Da haka sallah ta yi. Amma inda ganganci ne to gaskiya ko da an ce sallar ta karɓu to akwai tawaya a ciki, domin an bar wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi kuma ya ce ai, wallahu a'lam.
Tambayar ta biyu yake cewa malam, dan Allah menene hukuncin sana'ar aran littattafa na Hausa da na soyayya da na yaƙi? Mutum ya buɗe shago yana mai.
Ya danganta ga abin da littafan suka kunsa. A na farko dai malamai sun yi bayanin halaccin rubuta kagaggen labari. Ba laifi, halan ne mutum ya rubuta kagaggen labari don karantarwa ko ilmantarwa ko tarbiyya, ya tsara wani labari. Da haka kun ga al'asli rubuta kagaggen labari ba laifi ba ne. To idan ya zama labarukan littafan da yake ba da aro babu batsa a ciki, akwai labaruka, akwai littafan da zaka tarar cewa batsa ce a ciki, lalata tarbiyya suke, suna faɗar abubuwan da bai kamata a ce an rubuta su ba. To in ya kuɓuta daga wannan, a littafai ne na labaruka wanda babu batsa, babu wani abin da kuma ya saba wa aƙida ko wani karantarwar musulunci a ciki, akan haka babu laifi. Amma in ya zama na a'a littafai ne suke tallar wata aƙida ta hanyar labari, akwai wanda za ga yanzu an fara wasu littafai na labaruka kuma za ga aƙida ce ake talla. Akwai wanda ya rubutu akan labari ne ya ɗauko ya bayar ƙagaggen labari, amma kuma mutu'a yake tallatawa, mutu'a yake tallata a labarin. Da haka ya gina labarin ne ta yadda duk wanda ya siya ya karanta yadda cewa auren mutu'a halal ne. Kaga wannan baya halatta mutum ka ba mutum wannan littafin ya je ya karanta. To ka littafin da zai zama kana ba da hayar su, aran su aje a karanta, to ka tabbatar littafai ne da ba za su gurɓata tarbiyyar masu karanta ba, ba su ƙunshi munanan abubuwa ba. In kana da wannan tabbacin babu laifi dan an karɓa zuwa wani adadin kwanaki ko wani lokaci an dawo da shi an baka wani abu, babu wani abu kai. Amma in gurɓatattun abubuwa ne a ciki to baya halatta, wallahu a'lam.
Shi ma wannan malam tambayoyinsa ne guda uku. Ta farko yake cewa wai lokacin da kafin a halarci Bani Adam an yi wasu mutane masu suna Bani Jam, haka ne ko ba haka ba?
Wallahu a'lam, ban san wannan ilimi ba. Sai me?
Tambayar ta biyu yake cewa wai shin malam dutsen Hajar Aswad wai daga aljanna yake?
Nasi ya gwada haka cewa dutse ne da Allah ya saukar da shi daga aljanna. Dutsen Alhajar al-Aswad wanda yake jikin Ka'aba, wanda ake sumbata yanda za a fara dawafi. Akwai hadisi da ya gwada dutse ne da Allah ya saukar da shi daga aljanna, kuma fari kal yake. Zunubi ne na mutane da komai mai da shi haka. Akwai hadisi akan haka in ban manta ba, wallahu alam.
Shi kuma tambayar ta uku yake cewa malam, wai an ce akwai wani mutum wanda zai zo daga ƙasar Habasha, shi zai rushe ɗakin Ka'aba.
Akwai wannan a cikin nassi, zusuwa kataini yana cikin alamun tashin alkiyama, zai zo zai rushe ta, zai rushe Ka'aba, wanda ya tabbata a cikin hadisi.
Shi kuma malam wani yake cewa da Allah malam a taya ni da addu'a, an yi min aiki ne gashi yanzu cutar ta kuma dawowa kuma bayan da kuɗi.
To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya hore maka abin da za ka samu ka je a yi maka aiki. Allah maɗaukakin sarki ya baka lafiya. Dukkanmu muna da bukatu na alkhairi, muna roƙon Allah ya amsa bukatunmu. Allah muna tawassali da wannan ibada da muke ciki ta azumin watan Ramadan da wannan karatu da muke yi, duk wanda yake da buƙata ta alkhairi Allah ka biya masa bukatarsa, wanda kuma yake neman wani abu Allah ka bashi abin da yake nema. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن